Jama'a, assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Sunana Amina Lawan. A yau dai za mu taɓo ɓangaren siyasa ne, inda za mu ji akwai wanda za su sake zaɓen Buhari a 2019. Don haka za mu bi ra'ayoyin mutane domin mu ji hakan. Sai ku biyo mu domin ku sha kallo akan wannan tashar tamu mai suna Hausa Top Online TV. Mun gode. Kana ganin zaka sake zaɓen Buhari a 2019?
Eh to, kin san dai rayuwar nan yadda take, ci mu ci ce, ko ba gaskiya ba? Eh, yanzu duk wahalhalun nan da ake gani fa na Najeriya fa, wasu sun ce laifin Buhari ne, wasu ba laifinsa ba ne suke cewa, ko ba haka ba? Amma yanzu kin san harka ce, yanzu in dai aka saki kuɗi to akwai masu dangwala. Dan akwai wanda za a siye su da kuɗi, akwai wanda ba za a siye su da kuɗi ba, ko ba haka ba? Ko ke yanzu ke kanki yanzu nan aka sauke maki kuɗi, za ki je ki dangwala ma. Ko kina son shi ko ba kya son shi, dan kuɗi za ki dangwala masu, ko ba haka ba?
Za ka sake zaɓen Buhari a 2019?
In Allah ya yarda.
Ko me yasa ka faɗi haka?
Saboda na gamsu da tsarin mulkinsa.
Kana ganin za ka sake zaɓen Buhari a 2019?
Eh, abin sai iya yiwuwa in aka kalli abubuwan ta ɓangarori haka daban-daban ko? Misalin kamar harkar tsaro, wannan al'amari ne zai isa cewa a sake zaɓarsa in dai har abin ya wuce akan hakan, tsaron ya tabbata aka samu zaman lafiya. Kuma a harkar noma ma da yake ta ƙoƙari da a tsaya, wannan shi ma kansa abu ne da za a iya zaɓarsa.
Za ka sake zaɓen Buhari a 2019?
Eh, in shi ne mafi alkhairi a gare mu, shi za mu zaɓa insha Allahu Rabbi. Kuma To haka ne.
Ta yaya za ku gane haka?
Shi ai a rayuwa duk abin da za ka yi, ka miƙa lamarinka ga Allah. Babu mai iyawa sai Allah. Sannan ko bayan haka muna masa kyautata masa zato, insha Allahu Rabbi zai iya.
Kana ganin za ka sake zaɓen Buhari a 2019?
To, Allah masani, amma gaskiya muna ɗan shan wahala fa. Magana ta gaskiya. Domin da zan iya sai da takalmi kafa 20, 30, amma yanzu garin gaskiya ya a hankali. Har ga Allah, kuma kayan nan an kawo har kasuwa ake bi ake kakkama kaya na gwanjo domin wai tourist ne, ana kama shi ana gaskiya ana zalunta. Amma in dai musulmi aka tsaida, gaskiya ba zan zaɓi Buhari ba. Amma in dai Kirista aka tsaida a PDP, zan zaɓi Buhari a matsayina na musulmi.
Za ka sake zaɓen Buhari a 2019?
To, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na ji daɗin tambayar nan da kika mun, da kike tambaya ta akan zan sake zaɓen Buhari a 2019. Eh, ina da yaƙinin haka. Amma abin da yasa nake da yaƙinin haka saboda zaman lafiya da ya kawo a Najeriya da duniya gabaki ɗaya. Amma tattalin arziki da ake nema nan ma ya kawo shi. Amma abu ɗaya ne talaka suke damuwa da shi, rashin kuɗi da kuma wasu abubuwa da dama. Amma ni ina da yaƙinin, ina tabbacin zan zaɓi Buhari wannan shekara mai zuwa in Allah ya yarda.
Tsakanina ga Allah, a wannan zaɓe na zaɓe shi, amma yanzu gaskiya ba zan ƙara zaɓar sa ba.
Ko me yasa?
Dalili, gaskiya an mana alƙawarka waɗanda ba a cika mana su ba.
Kamar alƙawarruka kamar me da me kenan?
Kamar na cewa za a tallafa wa samari da abubuwa na ci gaba, mu ba mu gani ba gaskiya.
Za ka sake zaɓen Buhari a 2019?
Ƙwarai da gaske.
Ko me dalilin ka na faɗan haka?
Saboda ci gaba da aka samu.
Ci gaba kamar na me da me kenan?
Ai na ce zan lissafa ba za su lissafu ba. To amma kaɗan daga ciki shine kisan zaman lafiya. Sannan kuma da manyan ayyuka da aka yi. Wannan su ne kaɗan daga cikin abin da ya sa zan zaɓe shi.
Game da maganar Buhari, ni zan ba da labarin Buhari. Saboda ni na yi tallan Buhari jihohi, saboda a matsayina ni direba ne. To amma kuma magana ta gaskiya, mulkin Buhari ba abin da za mu iya cewa. Saboda kin ga da ni mata na biyu, amma dalilin yanayi na rayuwa yanzu taura ɗaya, ɗayan ma dan tana so na yasa ta zauna.
Za ka sake zaɓen Buhari a 2019?
A Buhari? A insha Allahu.
Ko me dalilin ka na faɗan haka?
Ai kin gani nan, ni lokacin Goodluck kebura nake sha. Amma yanzu lokacin Buhari na an samu damammaki, kuma an dama an samu harkoki. An yi shi ni Next election, insha Allah Buhari shi za mu zaɓa.
Za ka sake zaɓen Buhari a 2019?
Eh, gaskiya abu ne mai kamar wuya. Saboda lokacin da Buhari ya zo ya yi kamfen, ya faɗi wasu abubuwa da dama wayanda ya ce zai yi wa talakan Najeriya, to amma a cikin kamar kaso 10 har yanzu talaka bai ga kaso 1 ba. Shi ne mai da kamar wuya, shi isa muke son a fitar mana da wanda yake jajirtacce, wanda zai iya karawa da Buhari, shi ma mu zaɓe shi, mu jarraba mu gani ko zai biya mana buƙatun da za mu samu mu kai gaci.
A insha Allah za mu ƙara zaɓarsa saboda mun ga abubuwa da yake yi na ci gaban al'umma, na wanda za a samu development nan gaba insha Allah. Don haka muna tunanin Allah ya yarda 2019 za mu zaɓi Janar Buhari.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.